A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. A ci gaba da batun haƙƙin ɗan adam, zan yi bayani kan cewa haƙƙoƙin nan suna da fage daban-daban, kuma mafi girman su shine haƙƙin mutum na aƙida, wanda haƙƙin aƙida ya haɗa da haƙƙin ra'ayi da haƙƙin bayani da suke cewa mutum yana da haƙƙi bayani, wato haƙƙin magana da ra'ayinsa, da haƙƙin aƙida. Wasu haƙƙoƙi ne da aka ba mutum. Mutum yana da haƙƙi ya tunani, kuma yana da haƙƙi imani da wani tunani, kuma yana da haƙƙi ya furta shi, matuƙar bai kai ga zuwa ga rusa haƙƙin wasu ba. Wannan shine ƙaidin da baibayin da musulunci ya sa masa. Saboda haka yana da 'yanci tun daga jikinsa da garinsa da siyasarsa, wanda duniya ta tabbatar da wannan, musamman bayan yaƙin duniya na biyu. An yawaita magana kan haƙƙin mutum a hukumance da tattalin arziki da kuma haƙƙinsa a kan kansa na rayuwarsa da haƙƙin aƙidarsa. Wannan wani abu ne wanda yake aka tabbatar da shi. A cikin haƙƙin aƙidar mutum, za mu ga musulunci ya ba mutum haƙƙin addini. Ba mu taɓa samun musulunci ya tilasta wani ba akan cewa dole ya zama musulmi. Babu wannan a musulunci. Wa qul al-haq min rabbikum faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Liman sha'a minkum an yastaqim, liman sha'a minkum an yataqaddam aw yata'akhkhar. Wannan dalilai ne Qur'ani na Qur'ani da suke tabbatar mana da cewa musulunci ya buɗe ƙofa ga wanda yake in ya ga dama ya musulunci, in ya ga dama ya wani abu daban. Wannan yana tafiya har ga mazhaba. Idan mutum yana kan wata mazhaba ko wata ɗariƙa, baka da hakkin tilasta shi cewa ya bar mazhabarsa ko ɗariƙarsa, domin kowane mutum yana da haƙƙi ya ɗariƙarsa, yana da haƙƙi kuma ya mazhabarsa. Afa anta tukrihun nas hatta yakunu mu'minin? Zaka tilasta mutane su zama mu'minai? Fa zakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Nahnu a'lamu bima yaqulun wa ma anta alaihim bijabbar. Fa dhakkir bil qur'an man yakhafu wa'id. La ikraha fid din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy faman yakfur bit taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Da wannan ne za mu gane cewa idan mutum da zai bar musulunci saboda bai gamsu ba da hujjoji, to ba zai yi ba fa musulmi su masa wani abu sai sun iya gamsar da shi cewa lallai musulunci ne daidai, sai aka kawo malamai. Idan suka kasa gamsar da shi gaskiyar musulunci, ba su da haƙƙi su taɓa shi. So da yawa wasu sun ɗauka haka nan kawai da a ce ya bar musulunci to a kashe shi. Wannan ba Qur'ani ya saba wannan dalili. Qur'ani ba shi dalilin tun da ya bar musulunci a kashe shi. Qur'ani abin da yake cewa shine idan baka kasa gamsar da shi, shikenan. Idan ana so a jawo shi, a gamsar da shi. Na'am, ruwayoyi sun zo da cewa wanda ya bar musulunci a kashe shi, sun ci karo da wannan ayoyi na Qur'ani. Don haka matuƙar ba su iya samun aya da ta karfafe su ba, za a yi wurgi da su, musamman ma a wannan zamani da musulmi da yawa da malamai da yawa suke kawo ma'anar ridda a wancan lokaci cewa shine wa'anda suke shiga musulunci don su rusa shi, su shiga sai su fito da rana, su shiga sai su fito da safe da sauran. Saboda haka ayoyin Qur'ani abin da suke cewa shine idan wani ya ce yau ni ban yarda da musulunci, yana musulmi fa, ya ce yau ni ban yarda da musulunci ba, abin da za a yi shine to ku kawo shi a tattauna da shi. Akwai wani ɗalibin jami'a da wani yana gaya mun physics yake karanta, ban san me yake karanta ba, ya ce ya gano ba Ubangiji. Sai zamanto an kai shi gidan mahaukata domin duba lafiyarsa, har da duka da sauransu da cizguna masa da neman kashe shi a danginsu da family ɗinsu. Maimakon su ce me dalilinsa, a kawo malamai ya buga da su a gani me dalilinsa, su tabbatar masa da samuwar Ubangiji da abin da ya imani da shi. Idan sun kasa gamsar da shi saboda ya fi su hujjoji, to bayan da za su yi da shi. Idan ko hujjojinsu ya yi galaba akan shi, to kaga za su gamsar da shi ya koma zuwa ga shiryarsa tare da neman lutfin Ubangiji akan. Saboda haka haka ma za mu ga manzon rahama ya zo da 'yancin addini ga mutane. Manzon rahama a aikace a tarihin rayuwarsa sau ɗaya ba mu taɓa jin ya sanya wani mutum ya zama musulmi ta dole ba. Shikenan. Hatta da kiristoci da suka zo suka shiga masallacin Annabi suka yi sallah a ciki, kamar yadda za su sira Ibn Hisham da Nizamul Islam, Nizamul Siyasir Islam Da Nizamul Hukum da sauran littattafai na tarihi, hatta da wayannan kiristoci da suka zo suka yi sallah irin ta kirista, wato addu'o'i nasu a masallacin Annabi, bai hana su ba, saboda shugabannin Najaran ne, bakinsa ne. Sai zamanto bayan sun yi sallolinsu aka zo za a tattauna. Da aka zo a tattauna suka ce ba su gamsu da dalilansa ba. Shikenan sai manzo ya ce ai mubahala, saboda mai manzo ya kure su, ya dora musu hujja. Aka yi mubahala, suka ki yadda ai mubahala, sai suka yadda za su ba su jizya. Wannan yana nufin manzo ya galaba a kansu, saboda haka za su ba su jizya a matsayin amintattu ne gunsa, kuma su mabiyansa ne. Wannan jizya da za su bayar su makabilinta kuma musulunci zai kare tunaninsu, zai kare 'yancinsu na addini, zai ɗauki ma'aikata. Jizya ba wani abu ne sai kuɗi da za ka bayar domin a baka kariya, wanda a lokacin a daulolin musulunci ake yin su. Amma yanzu ba daular musulunci da take da ma'anar da za ta iya karɓar jizya, saboda dukkan dauloli a duniya yanzu gaba ɗaya kaf rayuwa ce akan ta'ahudat da muqarrarat. Saboda wasu sai suka gasa gano sai suka ɗauka kawai za ce to shikenan a karɓi jizya hannunsa da sauransu. Alhali abin da ke faruwa a wannan zamani ba magana ba ce da aka yi hukumar musulunci da wasu suka zo daga kiristoci ko Yahudawa waɗanda aka mamaye su, ko kuma suka zo ƙarƙashin daular musulunci ta yadda suke son su samu aminci, amma sai su biya jizya domin me ita kuma musulunci hukuma ta ɗauki nauyin kare. Saboda haka akwai bahasi mai faɗi kan wannan matsala da ba za mu shige shi ba saboda babu irin shi a yau. A yau abin da ake cewa kanun ne muqarrarat da ta'ahudat tsakanin al'ummu guda biyu. Shi yasa za mu ga cewa me yasa Yahudawan Madina da sauransu ba a karɓi irin wannan da gare su ba? Sakamakon cewa su suna rayuwa ne kan muqarrarat da ma'ahadat na musulmi. An gani bambanci kenan. Exactly kamar yadda muke rayuwa yanzu a ƙasashe, musamman irin ƙasashe na Afirka da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya, ba ma istisna'i, ba bambanci, gaba ɗaya kaf akan muqarrarat ne da ma'ahadat ake zama na zamantakewa al'umma tsakaninsu da dokokin da suka yi. Don haka yanzu ba magana karɓar jizya daga wane saboda bai hude ne ko kirista. Sakamakon wannan sai aka kafa Madina ta zamanto kamar daula. Ahlul Bait bi ga manzon rahama da koyarwarsa ta Alkur'ani mai girma sun karfafi wannan al'amari da muka ga gaba ɗayan tarihinsu, hatta da waɗanda suka yarda suna tattaunawa da su ne domin su gamsar da su musulunci. Tattaunawa su da su Abu Shakir Addisani da su Abdulkarim ibn Abil Auja da su Abdullah bin al-Muqaffa al-Majusi da sauransu, wani abu ne wanda yake shahararre a cikin littattafai idan mutum ya koma. Sannan kuma tattaunawa su da musulmi yan uwansu da suke malaman sunna wanda suke ba kan mazhab Ahlul ba, shi ma ya shahara. Daga Ahlul Bait za mu ga suna tattauna da su kan matsaloli daban-daban. Mutum ya koma Kitabul Ihtijaj na Tabrasi ya ga nau'in yadda suka tattauna da musulmi tun daga Imam Alima, hatta akan imamanci da jagorancinsa ya tattauna da musulmi, ya kafa musu hujja shine shagora bayan manzon rahama. Na'am, suna da iko su bi, suna da zaɓi su bi su kibi, hisabin su yana ga Ubangiji subhanahu ta'ala, ba wanda ya sai cewa ne yana wata ko aljanna, wannan hisabi yana hannun Ubangiji. Mu abin da yake akan mu shine mu tabbatar da cewa manzon Allah ya isar da sako, kuma halifofinsa ya ambace su su 12. Al'umma ta ƙi su, al'umma zunubin kin su da kin karɓa da gare su, wannan hisabi ne da yake hannun Ubangiji, ko ya yafe ko ya azabtar da al'umma akan abin da ta yi. So da haka, amma idan muka duba, in ka cire manzon rahama da alayensa, za mu ga siyasar da wasu suka yi ta saba da wanda suka yi, ta yadda wasu sun yaƙe yaƙe ma sun takura wasu su musulunta, wanda yake musulunci bai zo da wannan fikira ba. Wannan sai bata sunan musulunci a tarihi, ana kafa hujjar shi, alhali ba aikin manzo ba ne, ba kuma aikin wasiyansa ba ne. To bi ga fikira ta aƙida da zaɓi na addini, za mu ga a musulunci Kur'ani mai girma ya ƙarfafi fikirar tunani, ya kuma ƙarfafi mutane su yi tunani. La'allahum yatafakkarun, la'allahum yaqilun, la'allakum taqilun, liqaumin yatafakkarun, liqaumin yafqahun, liqaumin yatafakkarun, kasanan da yawa. Liqaumin yaqilun suna da yawa sosai. Afala yatafakkarun da sauran dalilai masu yawa wanda manzo sallallahu alaihi wa ya ƙarfafa wannan cewa tafakkaru fi halqillah wala tafakkaru fi fillah fa innakum lan taqdiru qadra. Sai musulunci ya ce mutum ya tunani ya kuma yi ƙoƙari amfana daga wannan tunani, yana da haƙƙi ya tunani, Yana da haƙƙi kuma ya fahimci abin da ya fahimta daga tunaninsa. Kuma yin tunani ya fi yin aiki lada, hatta a musulunci ya fi aiki amfani. Cewa tafakkur sa'atin khairun min ibadati sana, a tunanin awa ɗaya ya fi ibadar shekara guda lada. Saboda idan yi tunanin awa ɗaya zai iya gyara ayyukan shekara 10 ma nasa. Musulmi nawa ne, mutum nawa ne a gidansa, ko musulmi nawa ne a cikin al'ummarsa ko a mutanen unguwa zai ɗauki dare awa ɗaya yi tunanin ya al'ummarsa za ta ci gaba, ko ya gidansa zai ci gaba, ko ya kansa zai ci gaba, ko ya kabilarsa, ko ya lungun da yake rayuwa zai ci gaba? Mutum nawa ne yake tsaye wannan tunani? Wannan ba ƙaramin mummunan lamari ba ne. Musulunci ya zo da ƙarfafa tunani, amma musulmi abin takaici sun jefar, sun bar wa Yahudawa kwana suna tunani, su kuma ba ruwansu. Su Yahuda suna tunanin hatta da abin da zai faru nan da shekara 500, yayin da mu abin da zai faru nan shekara ma me yi za mu ɗau mataki kan rayuwarmu ba ma tunani, wal iyazu billah. Kamar yadda musulunci wannan tunanin da muka yi kuma ya ba mu 'yancin faɗarsa, matuƙar bai zamanto mai take haƙƙin wani ba. Iyakaci abin da muka yi tunani to ya ba mu haƙƙin mai tunaninsa, matuƙar bai take haƙƙin wani ba, matuƙar bai keta hurumin wasu ba. Saboda haka yana da kyau mai magana ya ringa kiyaye abin da yake al'umma tana girmamawa, al'ada tana girmamawa, matuƙar ba ta cikar ba ne da musulunci karara ta kai ga haram. Hatta da abin da yake kai ga haram sai da musulunci ya sa ladabi cikin magana game da shi. Ba zai yi ba ka zo ka tarar da wani yana shan giya a gidan giya, sai ka shiga gidan giya kana cewa kai dan kaza kaza, kai kaza kaza, kana zagin sa duk da shan giya yake yi. Abin da ke akan ka shine ka kira shi cikin hikima, ka nuna masa illar giya, ka nuna masa haramcinta, ka nuna masa girman Ubangiji, ka nuna masa haɗarin rayuwa da kankantarta da kuma mutuwa da hisabi cikin hikima, ba kuma lokacin da zaka je yana shaye-shayensa ba. Hatta da wannan kana da haƙƙin ka farta abin da kake da ra'ayi, amma ko musulunci ya sa shi ka sanya shi cikin hikima da sauransu. Insha Allahu akwai maganganu da yawa game da haƙƙin addini da 'yancin addini da 'yancin ra'ayi da 'yancin kuma faɗar ra'ayi, dukkaninsu matuƙar bai keta hurumin wasu ba. Don haka gidajen rediyo da talabishin da jarida lallai sa kiyaye doka. Bai halatta ba su bar wasu su ringa keta haƙƙin wasu, kamar yadda muka yi ishara a wani magana akan adalcin ra'ayi. Haka ma haƙƙin ra'ayi haka ne. Ba zai ba musamman ma 'yan shi'a da zaka ga a cikin a rediyo, talabishin ana zagin su, ana musu sharri, da littattafai da yawa da aka buga na su kansu da yi musu kage da yi musu sharri, alhalin suna gani ya kamata su ɗauki matakin doka akan masu yi musu wannan. Wannan ba sunan shi haƙuri ba gaskiya, sunan shi wauta. Ka bari a yi ta zagin ka, a yi ta ma sharri, baka ɗau mataki ba. Wannan haƙƙi ne da suke da shi a cikin al'umma, musamman Najeriya wacce take kowane mutum zai iya kaiwa ya nemi haƙƙinsa kuma a biya masa da lauyoyinsa da komai. Saboda haka wannan sai suke a irin wannan. Haka ma yan ɗarika, haka ma ko da ɗan izala shi ma haka ne, kowa yana da wannan haƙƙi. Don nan nake cewa zan takaita insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.